Da ku kowa da kowa ya koma gida, sakamakon an yi bakin da ba a da su ba, dan haka kowa ya koma gida domin kiyaye lafiyar ku. Jama'ar gari, sarki ya gaishe ku, ya ce a sanar da ku kowa da kowa ya koma gida, sakamakon an yi bakin da ba a da su ba, dan haka kowa ya koma gida saboda domin kiyaye lafiyar ku.
Bai ba.
Sarki ya ce a sanar da ku kowa da kowa ya koma gida, sakamakon an yi bakin da ba a da su ba, don haka kowa ya koma gida domin kiyaye lafiyar ku. Eh kuwa jama'ar gari, sarki ya gaishe ku, ya ce a faɗa muku kowa da kowa ya koma gida, sakamakon an yi bakin da ba a da su ba, don haka kowa ya koma gida domin kiyaye lafiyar ku. Eh kuwa jama'ar gari, sarki ya yi koni, ya ce a sanar da ku kowa da kowa ya koma gida, sakamakon an yi bakin da ba a da su ba, don haka kowa ya koma gida domin kiyaye lafiyar ku. Eh kuwa jama'ar gari, sarki ya gaishe ku, ya ce a sanar da ku kowa da kowa ya koma gida, sakamakon an yi bakin da ba a da su ba, don haka kowa ya koma gida domin kiyaye lafiyar ku. Eh kuwa jama'ar gari, sarki ya gaishe ku, ya ce a sanar da ku kowa da kowa ya koma gida, sakamakon an yi bakin da ba a da su ba, don haka kowa ya koma gida domin kiyaye lafiyar ku. Eh kuwa jama'ar gari, sarki ya gaishe ku, ya ce a sanar da ku kowa da kowa ya koma gida domin an yi bakin da ba a da su ba, don haka kowa ya koma gida domin kiyaye lafiyar ku. Eh kuwa jama'ar gari, sarki ya gaishe ku, ya ce a sanar da ku kowa da kowa ya koma gida, sakamakon an yi bakin da ba a da su ba, don haka kowa ya koma gida domin kiyaye lafiyar ku. Eh kuwa jama'ar gari, sarki ya gaishe ku, ya ce a sanar da ku kowa da kowa ya koma gida, sakamakon an yi bakin da ba a da su ba, da haka kowa ya koma gida domin kiyaye lafiyar ku. Eh kuwa jama'ar gari, sarki ya gaishe ku, ya ce kowa da kowa ya koma gida, sakamakon an yi bakin da ba a da su ba, da haka kowa ya koma gida domin kiyaye lafiyar ku.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mai martaba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Allah ƙara ma. Mai martaba.
Ah, sarkin fada.
Ah, dan ke da. Alaikum salam.
Ai yanzu ma da wajen ka ko.
Iko Allah.
Ai mai martaba baya nan yayi.
Inna lillahi. Yayi tafiya. To mai martaba wace irin tafiya ne ko bai faɗa mun ba?
Kuma dai ban sani ba, amma dai dama ya bani ne, ya ce duk wanda ya zo neman ka kawai a ce masa baya nan, ya ɗauke
Ikon Allah. To ba damuwa, zan je fada in ya so in sanar da su. Na gode, na gode. Allah ya ai kaga yaron wajen sa. Allah kara ma martaba. Allah kara ma martaba. Barka da zuwa. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Allah kara ma martaba.
Ya na ga gidan a rufe?
Ai ranka ya daɗe, mai martaba baya nan, yanzu nan nake samun labari a gun wannan yaro da ya fita.
Baya nan?
Wallahi baya nan, wai an ce ya yi gudun wannan annoba saboda ta damu gari. Ta furnaci gari, ni ma ranka ya daɗe ranar nan sarkin Lubudi da ya kasa ni a gaba da ƙyan na sha nake faɗa maka.
To gaskiya a haɗa mun zaman fada gaskiya.
To Allah ya ƙara ma yawan rai.
A haɗa mun zaman fada.
Insha Allah.
Yawwa.
Yanzu nan ma ko zan je in tattaro sun ba liman, yanzu ba mu da yawa dai a fadan ma.
A tattara mun
Ɗaya kowa ya tsere daga ni sai mai martaba dama.
Tattara mun zaman fada.
An gama, an gama, an gama. Malam Bako.
Allah gafarta.
Malam Liman, wato na san wannan abu zai baku mamaki.
Gaskiya ne.
Abin mamaki ni ma abin da ya bani ta'ajibi. Jiya na je gidan mai martaba saboda na zo masa da bayani mai ƙarfi. To sai na je na tarar da baya nan, na je gidan na ɗan tambaya, to a bisa duka alamu dai abin da na fuskanta, mai martaba fa wannan annoba da ta yi mana yawa a gari ita ta sa ya bar gari. Ya bar gari.
Ya bar gari.
Saboda inda yana gari za mu gan shi.
Ko a masallaci zan ga mai martaba, ban ga mai martaba ba. To amma cikin iko Allah ana cikin wannan abun nan sai ga yaransa ya dawo. Yaransa ya dawo. Muna tattaunawa sai nake ce masa, to karagar mulki tunda mai martaba Allah ya sa ya bar gari, kai za ka riƙe mana ita. Sai ya ce a ba matsala, zai gwada insha Allah. Don Allah da kuma ni yadda na fuskanci yaron nan, ka gan shi da ganin zamansa ma ka san zai aikata abin alkhairi. Kwarai kuwa. Ni ma ina ganin zai gaji ubansa har ma zai ɗora. Yawwa. Allah ƙara maka martaba. Allah ƙara ma martaba. Ga mu ga fada.
Ya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci.
Na'am.
Kasancewar ga abin da na zo na samu a cikin gari. To amma insha Allah za mu yi ƙoƙari don ganin cewa mun shawo kan wannan abin da yake faruwa.
Gaskiya ne.
Kuma in Allah ya yarda zan yi ƙoƙari na ga na ɗora daga yadda mahaifina ya tsaya.
Allah ƙara ma martaba.
Amma zan so a ce kun ɗan bani wani labari akan abin da yake faruwa a cikin gari.
Insha Allah mai martaba. Allah ƙara ma martaba. Da ganin alama wannan mulki naka fa za mu ji daɗin sa kamar yadda mai gida ya
A dai ci gaba da addu'ar Allah ya dafa mana.
Amin, amin.
Domin ba za mu iya ba sai Allah ya dafa mana.
Wato mai martaba, wannan abu da yake faruwa a garin nan namu dai. Dan ni ina ganin ranka ya daɗe yadda ka tara iyalin
Bardan yau.
Ina waziri guda.
To mai martaba, ka ji abin da ya faru a garin namu.
To, insha Allahu za mu yi ƙoƙari don mu ga wannan abu an dakatar da shi haka.
Allah ya sa.
Yawwa.
Allah ya sa.
Yawwa.
Allah ya dafa mana. Amin.
Kuma ranka ya daɗe, akwai waziri da sarki Libidi.
Na'am.
Da kuma Malam Yahuza.
Na'am.
Da wasu mutanen gari daga ciki sun kamu da wannan cuta.
Ƙwarai kuwa.
Kuma suna nan a gida ba sa fitowa.
Haka aka yi mai martaba.
Ranka shi daɗe.
Allah ya ƙara ba.
Ni dai baƙo ne a wannan gari. Amma na iyaka ƙoƙari na, na gano wannan yadda cutar take ko maganin wannan cuta.
Ƙwarai kuwa.
Kuma na iya bakin ƙoƙari na ba da gudunmuwar yadda za a yi a je a samo wannan magani.
Gaskiya ne Malam Bako, kai
Kuma mai martaba sarki ya tura barada domin su je su gano ko su nemo wannan maganin cuta. To amma har yanzu ba a samu wannan magani ba, suna can a wannan daji ba a samu wannan magani ba. Sai dai muna sa tsammanin cewa insha Allah za a samu wannan maganin.
Allah ya sa.
Amma kuma yanzu menene shawararka akan wannan cuta a yanzu?
Gaskiya ne.
Wannan gaskiya ne.
Na ji duk abin da ya faru, to kuma insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga wannan abun. Ni a shawari na, me zai hana ba za mu haɗa da magani na bature ba?
Mai martaba, ka ga wancan karan, Allah ƙara ma yawan rai. Mun je wani likita ya zo mana hannan, likita ya zo har fada, fada ta kore sakamakon cewa yau sai yayi wa mai martaba allura. Nan muka ƙarfi ko kuwa da shi. Saboda haka ni ina ganin in ma za a je a abin nan ɗin nan mai martaba, to fa gaskiya to ina dai da ja, amma in ka ce hakan za a yi sai a yi, ba yadda za a yi.
Ni dai a yadda nake gani da hakan ne, da hakan muka yi da zai, saboda kar mu ina ta jiran waɗancan ba su dawo ba, nan kuma cutar tana ta yaɗuwa.
Shikenan mai martaba.
Amma dai shawarin ku, me shawarin ku?
Babu komai, ai ka san dole dama abin da aka ga na gaba ya leko, to mu fa ba lalle ne mu gane me yake nufi. Yau to ba matsala, hakan za a yi.
To sarkin arama, ya kamata gaskiya a dinga yi mana addu'a a garin nan, kasancewar yadda fa annoban nan take ta'addabar garin nan.
Wannan gaskiya ne.
Yawwa, domin ya kamata duk abin da ya faru sai a koma ga Allah, sai a ci gaba da yin alƙunut ne ko da a masallatai a kamsu salawati.
Wannan gaskiya ne.
Yawwa.
Mai gari, ai addu'a ma ci gaba da shi.
Dama haka muke so a ci gaba.
Dama Allah ya ce inna ma al-usri yusra wa inna ma al-usri yusra.
Haka ne.
Dukan tsanani ya sauƙi.
Haka.
Kuma za mu dage, za mu ci gaba akan da.
To ai abin da ake so dama lokacin da annoba ta barke a gari.
Yawwa, za mu ci gaba.
Allah
Sarkin fada.
Allah ƙara ma martaba. Malam, ya aka ji da zama? Yi wallahi. Alhamdulillah.
Ya bunni?
Abin ni a rama, ka ga yadda aka gyara abin ni?
To,
Ai kullum gyara ake yi.
Ai nake baka labari mai martaba. Na je ni fadar gwamnati. Na je ni na koka musu. Na ce mai martaba nan namu nan dai shine ya turo ni. Saboda sakamakon wannan cuta da ta zo ta addabi ƙauyenmu. Nake bashi ita fa mai martaba.
Wannan ta addabe
Nake ce masa to lalle lalle a taimaka a ƙara mana da likitan nan, ba dan halin mu ba, wancan mun yi kuskure. Amma yanzu a taimaka mana a ba mu likita. Ya ce to amma dai ina fatan ba za a kuma abin da aka yi ba. Na ce a maimaita kuwa, wannan abu ya dame mu. Ya ce to shikenan, ka je, idan ka je ka yi wa mai martaba. Na je ni kaga yadda abu ya kasance. Yawwa.
Yanzu dai sarkin fada, ina maganar
Allah ƙara ma martaba, likita yana nan a masaukin baki. Na je Fulani ta ba shi abinci. An ajiye shi, ka san mutanen birni suna son fura. Na je Fulani ta dama mar fura na kai masa. Allah ƙara ma martaba. Yanzu abin da ya kamata a yi shine kawai sai dai a je sai mu ɗiba mu je ya tare. Ko ba haka ba? Allah ƙara ma martaba.
Yawwa, godiya nake.
Yawwa, Allah ƙara ma martaba. Ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya daga nan. Ku dakata. Dakata, ku dakata. Ba za mu yadda wani yaro ya je birni ya je ya ebo mana cuta ya kawo mana wannan karkara tamu ba. Muna jin daɗin zaman mai martaba ya ce ba za ku shigo mana gari ba sai kun tsaya an auna ku, ga likita na zo da shi. Saboda haka likita bismillah, a je a auna su. Ni dai ina daga nan ba zan je ba.
Me za a yi?
Auna ku zai.
Auni.
Babu yaron da zai shigo mana gari.
A ina haba. Ni ba gishiri ba. Haka wani ba dawa ba ce za a auna ni.
To mai martaba ya ce yaron da bai dan auna shi ba.
Haka ake yi. Daga zuwa na birni in je in dawo. Shi kenan sai ka ce ba a san ni ba.
Tare muka tawo da tawagar mutane.
Ina cikin nan garin na a ce wani sai an gwada ni.
A yadda muke samari a garin nan a ce an auna mu.
Ni wallahi ba za a gwada ni ba. Ni ba gishiri ba kawai a ce za a gwada
Gaskiyar magana wannan ba ma
Tare
ni.
magana ba ce a ce da auna mu.
muka tawo da tawagar mutane, ka gansu? Waɗannan mutane da kake gani, to kowa da makamansa ya taho, matuƙar ba ku tsaya an auna ku ba, to za su far muku. Gara ma ku tsaya su auna ku.
Ina gaskiya ni.
Likita, ka auna su.
Gaskiya ni kan gaskiya ni.
Ka auna su. Ni dai ina daga nan.
To wani irin wani irin mu ba yan garin ba ne ba da za a ce wani mai gari ya ce a zo a gwada.
Auna ni, sai ka ce
Likita, ka jawo mana su inuwa saboda duk wannan danja din. Ni dai daga nan ina daga nan ai ya ishe ni gano.
Gaskiya ne.
To ku koma inuwa. Koma inuwa.
Kawai daga zuwa birni ya je da a ce wani wai sai an mara masa gwaji cewa aka ce muna ɗauke da cutar da za a ce wani waye mutu a yanar wai sai an gwada mu.
Duk wanda ya maka Munzali. Munzali.
Saboda Allah haka ake yi.
Ka ga gyatumar ka guda ɗaya ne yau mai martaba zai iya koranta.
Wani wai sai an gwada mu.
Guda ɗaya ce na san.
Ha kawai sai an gwada mu kenan.
Auna su likita, ina nan. Auna su.
Amma abin nan ni ba mamaki. Kaje haka ce wani suka yi an auna mu. Ba a da mu ba kenan, mu da garin mu ba a da mu ba.
Mu da garin.
Rike wannan.
Ya baka hannu.
Idan danja ta kawo, baka da ita. Idan danja bata kawo ba, kana da wannan cuta.
To a sa man sai me? A sa.
Bismillah.
A sa an gani.
Rike mana wannan.
Sai me, mu mun san kalau muke. To ba gashi ba? Amma na zo zan shiga cikin garin mu an wani tare na an ce wani wai ba za a wai ba zan shiga cikin gari ba.
A ai ka san ita cuta gudun ta ake yi.
Gashi nan. To gashi nan dai ni na fita kalau.
Ni dai a auna ɗayan nan.
Ɗan koma na.
Amma ba ni fa zan sa ne saboda zan sa hannun ne saboda abokin tafiya ta ya sa hannu, amma da bai sa ba gaskiya ban ba wanda ya isa sa
Zamaninka. Wannan fa sako ne daga mai gari.
Kai
Ina gun aiki na ba fada ya je.
Amma ya ce ne an zo ana gwagwada
Ba shi hannunka.
Ba ni hannunka.
Gashi a gwada ni a ciki. Ba gashi ba, ba ga wuta ba. Tsabagen wuta ido na har ɗaukewa ke.
Alhamdulillahi.
Yau.
Da suka fita lafiya haka suka dawo lafiya.
To babu kenan.
Ba su da wannan cuta.
Zan iya zuwa ni ma ko? Kai likita, bari zan ƙaraso.
Ƙaraso.
Ka ga dawo kusa da ɗan uwanka Mika'il. Ni dai ba zan zo kusa da ku ba.
Ƙaraso, ina so da mai magana da kai.
Yawwa, labarin nan da kake bani ma ɗazu a fada me ma?
Kace ita wannan cuta idan mutum ya shigo ba a cikin gari yake ba.
Warai.
Bayan an gwada shi an same shi ba shi da ita. Ana killace shi na sati 2, ba zai shiga cikin jama'a ba. Za a ajiye shi a gefe. Sai sati 2 kafin ya fara shigowa cikin jama'a.
To.
Saboda sai ta sati 2 cutar nan take bayyana a jikin mutum.
Yanzu kaga kenan ba za ma mu basu su je gidan iyayensu ba.
Eh, yanzu ba za a bar su je gidan iyayensu ba, za mu ware su.
Yawwa, na ji daɗi. Akwai inda mai martaba yake kiwon daukunansa, nan za mu ajiye su.
A ko ba nan ba ma akwai wani gu da muka adana a asibiti.
sai na ga ba da yawa.
To.
Wanda idan baƙo ya zo za mu je a ajiye shi.
A ce kamar yani a garin nan a samu wasu hatsabibai su ce za su samu wannan maganin cuta. Ƙarya ne. Don haka a yanzu al'ummar garin ma gaba ɗaya sun shiga uku. Wujihuhu, sai ni bokan da na gagari duk duniyar ma da baki ɗayanta. Wai har ni zan saka cuta a ce za a samo maganin ta? To tun da haka ne, tsaya na ƙara wa cutar fawa ma da zai ta shafi kowa.
A to